أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Malam Hassan, duba muna in ba a tausa abin nan, tausa wani fito yana nan ƙarami ga wancan na'ura, tausa shi in bai da waja. Rabbi shrah li sadri, no, wannan ga yana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada mana wannan dare na ranar Laraba, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Ramadan, hijira 1447, ya yi muwafaka da 4 ga watan 3, miladiya 2026. Muka haɗe zama na 27 a cikin karatunmu mai taken At-Tanwir bi Suratin Nur, wanda ya gito a cikin karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a Tartibi, wanda muke gabatarwa a baya a kowane sati a watan Ramadan a kowace rana. Ya 'yan uwa masu mutunci, Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algushu, kuma mu'jiza khalida wadda Allah ya ba annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Littafi ne da abubuwan al'ajabinsa ba sa karewa, wanda ya yi daidai da mutanen farko da mutanen ƙarshe. Littafi ne da Allah ya yi ma shaida ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Shi damana ne ga zukata, shiriya ne gare mu, waraka ne gare mu. Wanda ya sa shi gaba zai jagorance shi zuwa aljanna, wanda ya bar shi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zamowa hujja gare ka ka shiga aljanna, yana iya zamowa hujja akan ka tafi wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. A jiya karatu ko lokaci ya ƙure muna inda Allah subhanahu wataala ke muna bayanin wasu daga cikin sahabbai waɗanda ba sa son sadda suka je ba su da gaskiya ga wata ƙadiyya, ga wata shari'a, to ba sa son su je inda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya musu shari'a. Har Allah yake cewa wanda ya yi ɗa'ar Allah da manzan Allah, ya ji tsoron Allah, an ji ko? To, fa'ulaika humul fa'izun, haka ne? Ya ce wa'yannan su ne wa'yanda suke masu rabbanta. A jiya shi ne ayan da ina ga lokaci ya ƙure muna akan ta ko? Ita ce ko? To, za mu tashi aya na nawa kenan, Malam Hassan? Wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Haka ne? To. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujanna. Qul la tuqsimu. Da'atun ma'rufa. Inna Allaha khabirun bima ta'malun.
Bayan da Allah ya ba da labarin halayensu na ƙin ba da ja ga annabin rahama da gaddaman da suke yi ga halaran annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa alihi, ba ku ga wurin ba ne? Wa qasamu billahi jahda aymanihim, Allah ce sun yi rantsuwa da Allah matukan rantsuwansu, amma fa yaminul fajira, rantsuwa na fajirci, rantsuwan ƙarya. Suka ce la'in amartahum, wai in annabi ya umurce su bil khuruji da fita an diyarihi da gidajen su wa amwalan dukiyoyin su, la yakhrujanna, za su fita. Nan Allah yake ba da shaida kan wayannan sahabbai. Allah ce qul, ka faɗa gare su ya Muhammad, qul, ka faɗa gare su kai mai karatu ko mai sauraron karatu, la tuqsimu, kada ku yi rantsuwa alal kizibi akan ƙarya. Da'atun ma'rufatun, ai da'a sananna ce. Wa'anda ke bin manzan Allah mun san su, ƙarya wa'annan ke yi. Wa'anda ke rantsuwa suna cewa manzan Allah duk abin da kace mai za mu yi, Allah da kansa ce ƙarya suke yi. To sai mu ce masu gaskiya ne? Wannan shine sabanin mu da ahli sunna, kamar ba su tadabburin alqur'ani, domin cewa duk adilai ne kamar duk kana kare daga ayoyi ne. Yanzu wanda Allah ya ce yana rantsuwan fajirci, ina adalcinsa? Yace zai yi, Allah ce bai yi, ƙarya yake. To ai magana ta ƙare. To wannan yasa muka tafi akan gida biyu ne. Mun ji wannan ko? Allah ce ai da'a sananne ya ce al-matluba minkum ta'atul ma'rufa, al-matluba minkum, abin nema gare ku ta'atun ma'rufatun, wata da'a sananna, la la illa yamin, ba wai rantsuwa ba ta ƙarya, ala da'ati akan da'a ma al-aqiba al-munkira, tare da ƙarshe abin muni wanda ko an ce ku yi ba ku yi, in ji shi masanin zukata. Allah ya san ƙarya suke yi. Inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Fala yakhfa alaihi sara'irukum, asiranku ba sa boyuwa akan Allah, Allah ya san komai. Sai Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'u rasula, ka faɗa musu ya annabi rahama, qul, ka faɗa musu kai mai karatu ko mai sauraren karatu, ati'u Allah, ku yi da'an Allah, wa ati'u rasula, ku yi da'an jekadan Allah. Amara bi tabligi ma khatabahum Allah bihi, Allah yayi umurnin su iyar da abin da Allah yi magana da su akan shi, alal hikayati mubalagha, a bisa ga hikaya ta kai matuƙa, fi ilzamiyatihim, a cikin lizimta musu su yi da saƙon Allah. Mun ji wannan? Faɗa musu ya annabi rahama, faɗa musu kai mai karatu ko mai sauraron karatu, a yi ɗa'a ga Allah da manzan Allah. Kaga duk inda Allah ya ambaci ɗa'arsa sai ya gwamata da wa? Da manzan Allah. Sai Allah ce fa in tawallaw, in suka juya suka ba da baya, fa inna ma alaihi, ai ba abin da ke kan shi annabin rahama, ma'ana fa inna ma alaihi alal Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa alaihi, to lalle ne shi abin da yake akan sa nashi ne, ya iyar kuma sakamakon aikin shi nashi ne. Fa inna ma alaihi ma humila, ko to lalle abin da ke kansa shine abin da ma humila ya ɗauka ko aka ɗora masa mina tabligi na tabligi. Wa alaikum ma humiltum, haka kuma ya tabbata akan ku abin da ku ɗauka min al asqal, na nauyi na ƙaryata saƙon Allah, kuma ran kiyama da shi za a sakan kamu. Da haka ƙin bin ku bai cutar da manzon Allah, domin shi ya bi menene min al imtisal, daga aikatuwa, daga aiwatarwa, imtisal aiwatarwa. Sai me? Wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka yi da'ar annabin rahama ga abin da jekadan Allah ya zo da shi, kuka mai da'a kuka yi biyayya, tahtadu, kun shirya ko za ku shirya ilal haqqi, zuwa ga gaskiya. Saboda haka a ƙarshe ku sani, wa ma ala rasul illa al balagh, babu abin da ke kan manzo sai iyarwa. Shi can abin da yayi aikata sakamakon shi na akan sa nashi ne, kuma abin da kuka ɗauka sakamakon shi na akan ku. Dan haka in ka ƙi karɓan jekadancin jekadan Allah, baka cutar da shi komai ba, sai Allah shi Allah ya biya shi. An gane? Wa ma ala rasul illa al balagh. Baka cewa in an ƙi karɓa ai shikenan yanzu shi bai samu sakamako, a'a ya ƙare. Ba dai ya gaya muku ba, to na shi ake ya ƙare. Dama abin da aka ɗora mai ya iyar almubin, iyarwar a bayyane, kuma ya iyar, ya iyar din. At-tablighu alwadih shine iyarwa a bayyane, Faqad adda, kuma lalle annabi ya ba da, ma'ana ya faɗa a bayyane. Wa inna ma baqiya ma humiltum fa in addaitum falakum. Dan haka abin da ya rage ma humiltum, abin da ku kuka ɗauka, fa in addaitum, in kun ba da wannan, falakum, shikenan kun samu ran kiyama kun sakamako. Wa in tawallaitum, in kuka juya, fa alaikum, kuma a ran kiyama akan ku, ku kiyaye. An gane ku? Falakum abin da yake naka wanda zai amfane ka, amma fa alaikum abin da yake akan ka wanda zai cutar da kai. Ku kiyaye wancan lamu lamul mulki ce, abin da kan mallaka wanda zai amfane ka. Ina fata fahimta. To sai me? Wa fil Kafi, ya zo a cikin Alkafi a Sharif, an Sadiq alayhi salam fi khutbatin, a cikin wata hutuba, fi wasafi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da Imam Ali ke wasafa, da Imam Ali ke wasafa abin da aka dora wa manzan Allah, yake cewa wa adda ma humila min asqali nubuwa. Annabi rahama ya ba da abin da aka dora masa ko ya ɗauka na nauyin annabta, bai ɓoye ba, ya ba da. Saboda haka ranan Idul Gadir Humin, inda aka tara mutane sama ga 100,000 da wani abu, ya tsaya yi wannan dogon huduba, yana cewa mutane: "Hal ballagtu? Hal ballagtu?" Mutane na amsawa suna cewa: "Eh, bala ya Rasulullah, ka iyar. In na yi da sako." Suna cewa ka iyar. Sai ya ce: "Allah ka shaida na yi da saƙon da ka bani." Wanda sai da mafi mu'zam ɗin sahabbansa a wannan zamani a gabansa suka ansa da cewa ya yi da wannan sako. Wa anil Baqir alaihi salam qala, an ji daga Imam Baqir alaihi salam yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi: ya ma'ashar alqurra alquran, ya ku taron makaranta Qur'ani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah azza wa jalla wanda ya buwa ya ɗaukaka, fi ma hamalakum min kitabihi, na daga abin da Allah ya ɗora muku na littafinsa, ma'ana abin da kuka sani na littafi, ku tsoron Allah kansa. An ga fa inni mas'ulun, don lalle ni abin tambaya ne ran kiyama, wannan sako na bayar. Wa innakum mas'ulun, kuma ɗin nan abin tambaya ne cewa abin da aka bani na ba da shi gare ku. An ga wa inni mas'ulun an tabligh ar-risala. To sai ce lalle ni abin tambaya ne akan iyar da sako, ma'ana saƙon da Allah ya bani Allah zai tambaye na iyar. Wa amma antum fatus'alun, amma ku za a tambaye ku amma humiltum, daga abin da kuka ɗauka min kitabillahi wa sunnati, na daga littafin Allah da sunna ta, za a tambaye ku ran kiyama kun iyar da kun aikata. Wannan tambaya ita ce wadda da yawa ba za su ci jarabawa ba. An gane ko? Hususan inda Allah ke cewa waqifuhu innahum mas'ulun, ku tsayar da su za a tambaye su. To wannan tambaya da yawa za su faɗi wannan jarabawa. Allah ka sa mu tsallake. To sai me? Wannan aya tana magana akan me yake da suna, wace gwamnati ta ƙarshe wadda Allah zai ba ko yi alƙawarin ta ga iyalan gidan annabta. Suna da wata daula ta ƙarshe wadda ta fi daular Annabi Sulaiman alaihi salam, wadda ta fi daular Iskandar, wadda ta fi daular Annabi Yusuf ɗan Yaqub alaihi salam. Wata daula ce wadda duniya ba a yi irinta ba, ba a yi irinta ba. Wannan daula ta Imam Mahdi alaihi salam da za ta zo a gaba, to wata daula ce wadda tun da Allah ya halicci duniya, to ɗan adam bai kai ƙololuwan ilimi irin wannan lokaci ba. Na ɗai kenan. Domin wancan daulolin an yi su ne ana hawan raƙuma da jakuna da ko ba gaba ne. Yanzu kuma mun zo duniya hawan jirgin sama da motoci, ƙarfe na tafiya kan ƙarfe. Duniyan technology, ka kira mutum a duk inda ke tsawon duniya, kana ganin sa yana ganin ka. Ina fata an fahimce ni. To kamin ya iya bayyana, duk wani ilimi da ɗan adam yake da shi da Allah ya taskance wani adam ya bayyana, ɗan adam zai koma yana wata irin rayuwa kai kace ba mutum ba ne. Ina fata an fahimce ni. Zai kai lokutan da muke yin shuka wata 3 ya kai zai rage daga wannan. A fahimce ni? Zai kai inda ɗan adam bai da buƙatar hasken rana in Imam Mahdi ya bayyana, saboda bai bunƙasa ilimi Da yadda wuta za ta yaɗu baje-baje. An gane? Ba an fara yanzu harkan panneau solaire ba, da za ta bunƙasa a gaba, har waɗanda 'yan allunan sai an gan su kamar sun zama shirme. To inda za a je gaban nan sai ya zan ko ina duniya haske take yi, ba ma ruwanka da hasken rana. Kamin ya bayyana sai duniya ta kai haka. Sannan daula ce wadda cikinta babu rashin lahiya jama'a, kwata-kwata za a kare da cututtuka, babu mai zuwa rashin, babu wanda zai zo inda likita ya ce ban jin daɗi. Daula ce a wannan daula babu shedan, dama yana bayyana za a kama shedan a kashe shi, ƙarshen shedan ya zo. An gane? Daula ce da za a samu tsanaki, al'ummar musulmi za su samu izza da buwaya, sannan kuma za a koma addini kwara ɗaya na iyalan gidan manzon Allah. Duk wanda yake Imam Mahdi zai kawar da shi. Wani maganan wata ƙungiya can da kaza da kaza ƙarya ne, yana bayyana zai sai ta komi, kowa sai ya bi wallahi, ko dan Allah ko ka tafi lahira zai daidaita komi. Za a daina yahudanci da kiristanci a cikin jama'ar islamiyya, duk mazahib zai rusa su, za a koma mun mazhaba kwara ɗaya. Wannan ce daular da Allah ya alƙawari ga iyalan gidan manzanci. Sai Allah yake cewa wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Wannan alƙawarin Allah ne. Wa'ada Allahu, Allah yayi alƙawari ga allazina amanu, wayanda suka yi imani, minkum, daga cikin ku, wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari. Me Allah musu alƙawari? La yastakhlifannahum fil ardi, lalle Allah zai halifantar da su a doron ƙasa. Wannan halifantarwa jama'a, a yau idan muka duba wane ne ke da ƙarfi, wa ke riƙe da duniya? Ina tambayan ku. A halin yanzu gawa duniya take? Tana hannun Yahudawa, tana hannun maƙiya addinin musulunci, haka ne? Domin daidai da abin da ake kira Majalisar Ɗinkin Duniya, Umamul Muttahida, babu ƙasar musulmi ɗaya wadda adda kujerar naki a ciki, duk 'yan rakiya ne. An gane? Inda ku za a yi, in babu ku za a yi, ba ku iya hanawa, ba ku iya sawa. Ina ba za fahimce ni. Domin tun lokacin roshewan daular Turkiyya wajajen yaƙin duniya na ɗaya, daular Turkiyya ta gama roshewa, daulolin musulunci, daular musulunci ta tarwace, kowa ya kama gabansa, an zanta daidai, babu wanda da ƙarfin faɗa a ji, ba mai iya kare kansa. Da haka ko da aka zo yaƙin duniya na biyu, ita Turkiyya ta gama, ita daular ta ƙarshe ta Turkiyya ta gama yin rauni. Da haka ko da aka zo haɗa samar da Majalisar Ɗinkin Duniya, babu wata ƙasar musulmi ƙwara ɗai da ta cancanci ta zama jan wuya a kula da ita a duniya, babu. Sai kawai aka samar da waɗannan kujeru na ƙasashe ƙwara biyar masu makamin nukiliya, waɗanda ka iya hargitsa duniya in sun so. To saboda ga su waɗa tsakaninsu, aka zo aka samar da wannan majalisa, amma duk ƙasashen musulmi 'yan rakiya ne. An tsere muna a tattalin arziki, an tsere muna a ilimi, an tsere muna a ƙarfin soja, a komi mun zama kutan. Amma kuna ga addini muna wannan ɓanna? Laihin addini ne? Hasha wa kalla. Ba laihin addini ba ne. Duk wani ci gaban da muka gani duniya jama'a, addini ya kawo shi. Jagorori aka samu waɗanda ba waɗanda Allah ya naɗa ba. Domin kuskuren ya faru ne tun farko sadda aka kawar da imamancin Imamu Ali alayhi salam. Inda a ce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya kai tsaye Imamu Ali aka ba, to da wannan tambelin da muke cike da ci baya ba mu same shi ba. Sai aka maida shi dan kallo, ba ma yi suka hau kujeran suka dagule komai. Ko da yanzu an yi ɓannar da shi kanshi bai iya gyara ta ba. Daga dalilin ya gaza gyara wannan ɓannan, saboda an shekara kusan 30 ana wannan hargido kan mulkin Abubakar da Usman da Umar da Usman. Akwai sanda yana halifa a Kufa, ai ya zan halifa ko watan Ramadan ya kama, ya ce ma ɗansa Hassan, je ka yi wa mutane sanarwa, ba zan fito sallan tarawihi ba, ba a yin tarawihi, bid'a ce, annabi ya ce kowa ya sallah a gidansa, saboda an saba ana yi. Malam sai kawai gari ya ɗau zanga-zanga, ana wa Umara, wa Umara. Ali ko ina sauti yake ji alayhi salam a Kufa. Ya ce wa Hassan alayhi salam, me ke faruwa ne? Ya ce zanga-zanga ake. Ya ce ta me? Ka ce ba a tarawihi. Kun sani Ali na halifa a Kufa bai iya hana tarawihi ba.
Sai shi kenan, sai a bi su. Haka wasu suka ci gaba da bi su, har yau kuma ana Nana yi. Akwai wani hudubansa da ke cewa ku ban labari inda zan mai da Hajarul Aswad inda yake, inda zan hana ai tarawih, inda zan yi kaza, da ya zai faru ga jama'ata? Za a min tawaye. Daga ko da ya zo an gama hargitsa addini hiyar tunaninka, kuma al'umma ta daina ganin kima shi Imamu Ali da iyalan gidan Annabi. Sun gani an da ke Fadima an kashe ta, sun ga yadda aka yi banza da shi. An gane? Tun daga nan addini ya samu taskaro, har yau muke fama da wannan cikas. A yau duniya mun zan yan kallo. To kuna ganin yanzu wagga ɓannar da ake haka za a tafiya? A akwai alƙawari na ƙarshe, duniyan nan sai ta komo kamar irin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi, da ci gaban da na kowane zamani. Kuma sai an koma hukuncin Allah zai jagoranci wa duniya. Alƙawari ne na Allah, shine gwamnatin sahibul asr wa zaman, arwahuna lahul fida, Imam Mahdi alaihi salam, wanda shi wannan imami shine mai wannan zamanin, kuma ba aihuwar shi za an riga an haifai, yana nan raye. Allah ya ɓoye shi yadda ya ɓoye Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ya ɓoye shi yadda ya ɓoye Annabi Idris alaihi salam. Allah ya ɓoye shi yana cikin gaiba irin yadda manzon Allah yi gaiba sanda ya hijira daga Makka zuwa Madina. Shine hujjan Allah, shine jekadan Allah. An san inda yake? Ba a sani ba. Annabi Yunus bin Mata ya yi gaiba a cikin cikin kifi, shine hujjan Allah, ya faku daga mutanensa ko bai faku ba? To irin yadda wa'annan annabawa da hujjojin Allah suka faku, haka shi ma ya faku. Ba ɓoye yake ba, ba a san shi ba, sai ran da Allah ya yi mai izini zai bayyana a Ka'aba. A wannan rana za a ji kira a sararin samaniya ana cewa alƙawarin Allah ya zo. A nan za a samu tun akwai yana da mataimaka 313, a ran nan za su haɗu gaba ɗaya su mai mubaya'a. To wallahi sai ya kwaci duniya, sai ya kawar da duk wani ƙarfi a duniya, ya daidaita komai. Duk abin da aka ɓata tun zamanin manzo Allah sai ya gyara shi. Dan adam zai samu wata duniya da wata rayuwar da ba a taɓa irin ta ba a duniya. Arziki zai wadata ga kowa a wannan gwamnatin, babu matsiyaci, babu wanda sunan shi talaka. Wannan ita ce gwamnatin da ake jira a gaba ta sahibul asr zaman, ta iyalan gidan annabta. Sai Allah ce wa'adallahu allazina amanu minkum, Allah yayi alƙawari suka yi iman daga cikin ku, suka aikata ayyuka nagari, lalle ne zai halifantar da su a doron ƙasa. Liyaj'alahum khulafa'a ba'da a'da'i, Allah zai zazzamo halifofi bayan makiyansu. Yau duniya ta kubce ma hannun musulmi, haka ne? To akwai alƙawarin Allah za ta dawo idan sahibul asr wa zamani ya bayyana insha Allah. Kamar stakhalafa allazina min qablihim, kaman yadda Allah ya halifantar da waɗanda ke gabansa, gabanin su, ma'ana yadda irin na gaban mu suka samu mulkin duniya ba mai ja musu, sun yi ƙarfin kowa. Yau kuma abu ya juya, mai doki ya koma kuturi, haka ne? Musulmi bai da kima, musulunci bai da kima, mun zama laɓe a komi sai wanda an ka ce, haka ne? Yau hatta da irin wannan daula wannan da ake magana ta musulunci, duk wata daular da ke da kwai a yau tana yin hukunci rabi da rabi ne, ba ta isa ɗabbaka hukuncin Islama bai da yake, ba ta yi ta ba. Mai yin rabi da rabin ma ba ta iya zaunawa. Kuna yi bayinta? Eh, mu kalli sunan da ɗaya Iran ta kanta na jamhuriyar musulunci, ba ta iya ɗabbaka hukunci 100% na Islamiyya, ba ta iya ba. Amma a haka mu kalli yanzu gumurzun da ake ta yi. Kuna fahimta? So da haka yanzu saman da wani hukunci na addini ko mai suna addini ya zama jarima, laihi, ya zama ta'addanci. In baka je da ake magana ba Najeriya, wannan siyasa ta wargi, wannan shari'a ta wargi ta siyasa, shari'ar nan ta yarima, amma har da ita American ta waiwayo ta, ta ce dole a jaye ta a Najeriya, saboda suna ganin ta ƙalubale ne, ba sa su ji duk wani abu na sunan musulunci. Ina ba za fahimce ni. To saboda haka za a samu wata gwamnati wadda ta yi kama da ta waɗanda suka gabace mu, ya'ani me? A'a, wannan kuskure ne. Wannan wadahu bai da ma'ana, sai dai kuskure da yi wajen tafin ina ganin.
Yani ridahul anbiya alayhi salam ba'dihim, ko yadda Allah ya yarda ma annabawa, an gane, to haka Allah zai yarda ma wannan al'umma. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum. An gane, Allah zai makkana musu addinin su da ya yarda gare su, wa huwa al-islam. Ma'ana wanga addinin yanzu ba ya gagara ba, ba mai ya dabbaka shi da ya dace, to Allah zai sa a komo a dinga yin sa yadda yake. An ga wal yubaddilannahum min ba'di khawfihim, kuma wallahi Allah zai musaya musu min ba'di khawfihim, bayan tsoron su, min al'adai, bayan suna tsoron makiya. Wa qura bi tahfif, an ga kuma an karanta da tahfifi, wal yubaddilannahum kenan, wannan nunun ɗin nan an karanta ta biduni tashdid, shine abin nufi. Mun ji wannan ko? To amanan, za a juya wa musulmi halin tsoro zuwa na aminci. Minhu ya abudunani wala shirkuna bi shay'an, musulmi za su dinga bauta mini, ba sa mini matari da wani abu. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce, ayayi ridda, au kafara hazihi ni'ima, ko ya kafirce mu wannan ni'ima, ba da zalika, bayan wannan, ba da husuli, bayan saduwar ko bayyanan sahibul asr wa zaman, fa ulaika humul fasiqun, wayannan su ne fasikai, alkamiluna fi fisqihim, wanda suka cikakku a fasikancin su, haisu irtaddu ba'da wuduhi al'amri, sadda su sun yi ridda bayan bayyana al'amari, wa kafaru tilka ni'ima al'azima, suka kafirce ma wannan ni'ima mai girma. Jama'a, idan sahibul asr wa zamani ya bayyana, har a cikin fuqaha akwai waɗanda za su ce wa Imam Mahdi ya koma, ba su da buƙata da shi. Za su ce mai: "Irji ya bin al-Fatima, ka koma ya dan Fatima, ba mu da buƙata da kaya." Kun san dalili? Zai zo da abin da an riga an turbuɗe shi a duniyan shi'anci, ba a bukatarsa. Shi zai zo da wani asalin shi'anci na haƙiƙa, amma a yanzu an sa ɗan bambarin shi'anci na gaskiya. Muta al'umman shi'a na komawa batariya, masu cewa babu la'ana wa maƙiya ahlul baiti, irin ƴan wahada, ƴan takaribi, hanyoyi ne na ɓata, hanyoyi ne na ɓata. To wayannan za su girma su bunƙasa a gaba, ko da sahibul amr yake zamani zai bayyana, sun yi ƙarfi, sai su ga abin da ya zo da shi saɓanin wahada su ne takaribin su, saɓani ne na abin da suke son su ɓatar na la'anan maƙiya ahlul baiti zai zo da shi, sai su ce ba su da buƙata da shi. Wallahi ya ƙate zai a Kufa sai ya kashe sama ga mutane 40,000, waɗanda su fuqaha ne da za su yi tawaye su zare ta ce ba su yadda ba, sai ya kwantar da su. Ba abu ne mai sauƙi ba wai. Shi sa kake ganin a cikin turas ɗin mu addu'o'i suka yi yawa. Na daidai kamin ya bayyana, Allah ya tabbatar da kai dan ƴan fashin imanin da akwai yanzu ne sare maka imani kawai, kana ganin addini yake ba addini kake ba, ka gama barin Allah, ka bar addinin Allah, an koma ibadatul rijal, an koma bautar mazaje. Kowa zai kawo ra'ayinsa a addini ba dalili, dan ina son shi in bi. Wannan shine babban hudura a zamanin gaiba da ke halakar da addini, hususa a cikin waɗanda ake ganin ahlul haqqi, mutanen gaskiya da yan shi'a. Kai a wannan zamanin ma sai ka dage ka kai labari. Wallahi in ka yi wasa, ko da aka bugawa ba ka kan layi, kan shi wanda kake. Wallahi siyasa ta zo ta raba ka da Allah, ta raba ka da addini, ba a yi maka gibi ba. Tissa kake addu'o'i suka yi yawa a cikin turasi ɗinmu na me? Na neman tsari zamanin gaiba gar kai ta lalladiya. Bayan kuma wannan akwai addu'o'i in ma sahibul asar wasu zamani ya zo, Allah ya tsaye da zuciyanka, dan ba wai bayyanan shi ba, yana iya bayyana kashe ƙarya ne. Yahudu ba suna da siffofin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko ba su da shi? Da ya bayyana ya kai. To duk da kaga ana ta karatun nan da faɗin wanda zai bayyana, kun san yadda abin zai faru, babu wani mutum wanda zai iya inkarin sa ne, sai wanda Allah bai ma rabo ba. Ba abu ne ashwa'i da zai zo kawai ya faru ba, wani kawai ya zo ya bayyana. Akwai abubuwan da za su faru wanda dole in sun faru ka sallama wannan mutum daga Allah yake. Ina fata kun bayyance ni. Kuma wasu abin al'ajabi, duk irhasata in bayyana shi sun bayyana, waɗanda aka faɗa tun shekaru 1000 da wani abu, abu kamar al'ajabi, abun al'ajabi, duk suna bayyana a yau. A cikin turasu ɗinmu abin da ake cewa, sadda sahibul asar wasu zamani zai bayyana, in yayi magana a Kaba, duk wanda a duniya zai je ya gani.
A zamanin shi akan cewa zai dinga ba mutane ne mabiyan shi umarni, suna gani a tahin hannunsu. Duk yana na rubuce a turasu ɗinmu tun shekara 1000 da wani abu. A jiya kaga wa'yancan imani sun kai. To yanzu in an ka ce maka ana ba mutum umarni a tahin hannunsa, kana alajabi? Ba ga shada ba mu ba? Eh? Yanzu nan zaka zana abin da ka so ko menene ka gwada mu mutum yanzu yanzu. Ashe technology ake magana. Sai gashi ya bayyana. Da ana magana isar da zai yi magana duk duniya kowa zai gan shi iko Allah. Kowa zai shi na maka eh haka aka yadda. Amma yanzu mu muna inkari. Ah? Alhamdulillah. To duk abin da aka faɗa, hatta da waɗanda yaƙoƙi da ake a Siriya, dukkaninsu a yi masu yi magana cewa kan Siriya zai rabu. Ja Allah ku diba malabi al'ajabi. Wallahi wajen sittinat duk ƙasashen Laraba ba irin Siriya. Babu irin ta. A cikin kwanciyar hankali da ci gaba da ni. Amma ga wata riwaya can muna ta ashe cewa kan Siriya zai rabu, za a samu ƙungiyoyi su dinga yaƙi. Yau ga sun faru. Wallahi akwai magana nan tun sama ga shekara 1400. Yau ga Siriya a tarwace. Kuma duk abin da imamai suka faɗi nan shi muke ganin yana abkuwa na kamin bayyana wa sai Imam Mahdi. Har magana yaƙin da za a yi a Siriya, a nan Siriya akwai wani tsibiri, wani yanki, wani ɓangare, wani kusan Iraq. Imam ya ce za a yi wani yaƙi tun da Allah ya yi ɗan adam ba za a taɓa yaƙi irin wanda za a yi a wannan wurin ba. Za a samu ma'adaba, teburin abincin ƙwarin daji inda dabbobi za su sha jini su ci nama. Tun da ake duniya, ya ce ba za a taɓa yaƙin da za a yi a wannan wuri ba. Kuma duk irhasati ɗin yaƙin suna bayyana. Duka suna bayyana. To kafin ya bayyana sai an samu an yi kushufi ba zamanin kushufi ba, an yi kushufi ba zamanin kushufi ba, duk a cikin watan Ramadan. Shi zai gwada muku in kun kaci haka a shekarar shine. Kun gane abin da ke nufi? Ran me ake yin kushuful qamar? Ran me ake kushuful qamar? Kushuful qamar 14. Eh? Ran me ake kushuful shams? Eh? A 30 dai da 29 ko? 29 yake zuwa. 29 kawai yake zuwa. An gane? To za a juya yanzu sai a yi kushufi shams 29, 14 ga wata. Sai a yi kushufu shams ko shi za a yi shi 14 ga wata. Sai a yi kushufu shams, kushuful qamar shi ko sai a yi shi 29 ga wata. An juya ko ba juya ba? Tun da Allah ya duniya ba haka. To dole da kuka ga wannan ya faru, alamu ne. An gane? To duk irin wannan irhasati da aka yi magana, ku je ku karanta irin Gaibatun Nu'mani da sauran kutubu wanda ke magana akan ala'imuz zuhur. Za ku ga wanga halin da ake cikin yaƙe-yaƙen. Wallahi kai ka ce na bayan an samu su bidiyo ɗin shi ne. Duk wannan fitinan yanzu ke faruwa gabas ta tsakiya, wallahi rubuce take. Sauran ma muke jiran ta zo tukuna, dukkan suna nan zane. Wannan yaƙin na Siriya malam abun da al'ajabi ma na sosan gaske. Mun ji wannan ko? To sai Allah ce duk wanda ya kafirce bayan bayyanansa, to wayannan su ne fasikai kammalallu a fasikancinsu. Wabil Kafi, ya zo a cikin Kafi, an Sadiq alaihi salam, daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam, an je inna usu'ila ko lalle an tambaye shi an hazihi aya, kan wannan aya, faqala, ya ce humul a'imma alaihimus salam. Ana magana ne akan a'imma, domin tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, dukkanin a'imma babu wanda bai rayu a ƙarƙashin azalumi ba sai sahibul asr wa zaman. Duk wani imami tun daga Imamu Ali alaihi salam har ya zuwa Imamu Hasan al-Askari alaihi salam, mahaifin sahibul asr wa zaman, babu wani mutum ɗaya wanda bai da wula'a ko wanda bai da mubaya'a, nake so in ce an ga wanda bai da mubaya'a ga zalimi. Sahibul asr ne kadai zai bayyana bai da wula'a, bai da mubaya'a ga kowane azzalimi duniya, dan zai fito da takobi. Wannan yasa ba sa goyon bayan kowane motsi.
Kun gane? Ba sa goyon bayan kowane saura, ba sa yi. Dalili, su an haɗa musu daular su tana nan zuwa. Akwai lokacin da Zaidu zai yi, alaihi salam, zai yi saura, ya ga zaluncin da ake wa iyalan gidan manzon Allah ya yi yawa, sai ya ce wa Ja'far Sadiq alaihi salam zai yi saura. Amma wannan saura din mu'tabar saura ce, dan Annabi rahama ya bayani kanta. Zaidu ba imami ba ne, amma dan uwa ne ga imami, ɗa ne ga imami, dan shi ɗan Ali Zainul Abidin ne, dan uwan Muhammad al-Baqir alaihi salam, Imam Muhammad al-Baqir. To zamanin bayan shahadan Muhammad al-Baqir, Zaidu sai yayi saurawa daula ɗin Umawiyya. Ja'far Sadiq alaihi salam ya kama mai da zai tafi, da zai fita, shi ya kama mai likafan doki ya taka ya hau, dan amminsa ne, faffansa ne, dan uwan mahaifinsa ne. Sai ya ce masa, ya ammu, ya kai ammina, Allah baya gaggawa dan saurin wani. Kamar ga ka ina gani an kashe ka, an gicce ka a kunasa. Wala haka aka yi, haka aka kashe Zaid. Duk wata saura da ta motsa ta Muhammad Nafsu Zakiya tawa tawa, duk da saura da iyalan gida Annabi suka yi, sai an murƙushe su. Kun ji al'ajabi, da sun motsa yanzu sai ai gangami a danne su. Saboda me? Allah ya musu alƙawalin nasu mulki yana ƙarshe. Iya abinda manzan Allah daular da ya kafa, da ɓangaren da an ka ba an kai mubayi'a wa Imamu Ali, da ɓangaren watanni da shekaru ko shekarar da wanga yayi kamin yayi sulhu da Muawiya, Imamu Hassan yayi, iya nan an ka samu daular adalci tunda manzan Allah ba duniya. Duk abin da yake nan tsakiya azzalimai ne, dagutai ne, ba su hukunci da littafin Allah ba, kuma sun danne auliya'ullah, sun murkushe masoya Allah. Wannan yasa imam yake cewa wani mutum ba zai motsa ba dan ya tunkuɗe muna zalunci, face sai musiba ta zale shi. Yace duk wanda ya motsa a cikin mu wai dan ya kwaci gwamnati, yace to zai zama wa tamkan tsuntsu ne da ke cikin sheƙa, bai yi hika-hiki ba, sai ya diro daga kan sheƙa ya faɗa hannun yara su dinga wasa da shi. Kuma haka lamarin yake. Duk wanda ya motsa da zumman wai zai juyi ya yi saura, ƙarshe kawai zai zo ya walakanta hannun yara ne su dinga wasa da shi. Wannan abin da yi masu ka faɗa ke, daular su ta ƙarshe ce. Kun yunƙura gwada haka, suka ce to kamar tsuntsu ne wanda bai gaba fika-fiki ba, irin wanda ƙoshi ke ɗauko mai abinci a baki ta sa mai, bai iya fira ba ko, sai kawai ya yunƙura ya diro daga kan gijensa, daga kan shekansa, sai ya faɗo ƙasa. Yana faɗowa ƙasa, hannun wa zai shiga? Haka ne duk wani wanda yake cikin su suka ce wanda ya ɗaga takobi wai ya kawar da zalunci ya kafa gwamnatin musulunci, to ƙarshe zai zama kamar wannan ɗan tsakon tsuntsu da zai faɗa hannun yara su walakanta shi. Wannan yasa suka ƙi goyon bayan kowane irin saura. Sauran Imamu Husaini alaihi salam istisna'iyya ce, istisna'iyya ce. Wannan shine da yawa ke kuskure a kanta. Duk sanda aka yi magana sai mutum ya ce maka Imamu Husaini, ai Imamu Husaini to ya aka yi? Imamu Husaini ya yayi wannan saura din tashi, ya aka yi? Ina fata bai ce ni. Bayan Imamu Husaini alaihi salam, Ali Zainul Abidin ya yi saura, shi matsoraci ne? Ya kamata amsa mana wannan tambaya. Shi matsoraci ne? Jafar Sadiq ya yi saura, shi ma matsoracin ne? Bakir, a Imam Muhammad al-Baqir ya yi saura, salamu alaihi, matsoraci ne? Jafar Sadiq alaihi salam ya yi saura, kaje har zuwa Imamu Hassan al-Askari alaihi salam, wa ya daga takobi ya yaƙi gwamnatin zamanin sa? Duk matsorata ne. Saboda wancan mawqif na Imam Hussein istisna'i ne, kuma kai ba shi bane. Wannan shine hakika ne. Muna jin wannan ko? To sai me?
Wa anil Baqir alaihi salam, an ji daga Imam Baqir ce wala qad qala Allah fi kitabihi, lalle Allah ya faɗa a littafinsa, laulahu al'amru min ba'di Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi khasa wa Abdullah, ba dan shi ba, ma'ana al'amarin shi wanda Allah ya yi ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam alƙawali, wanda wa'ada Allahu allazina amanu minkum, ma'ana alƙawalin da Allah ya yi ma muminai da iyalan gidan manzon Allah, har ya zuwa inda Allah ke cewa wa ulaika humul fasiqun da muka karanta yanzu ko, ya ce yaqul istakhlafakum li ilmi wa dini wa ibadati, na hali zan halifantar da ku ko na halifantar da ku ga ilimi na. A wannan zamani jama'a, ilimi zai ci kai tumbatsa, dan adam zai koma wani kamar wani aljani malam, komi zai sauka a duniya. Mun ji wannan? Wa dini wa ibadati, za ku gadi addini na haƙiƙa da ibada. Kan gane ko? Ba'da nabiyikum, bayan annabinku. Wannan wurin kan bai fita, amma ba'da nabiyikum ne, ku gyara, bayan annabinku. Kamar ta khalafa, kamar yadda Allah ya halifantar da wasatu Adam alayhi salam, wasiyoyin annabi Adam. Na gaya muku cewa yadda sha'anin yake, yadda kafin a halicci halittu sai da an kai halifa, ma'ana sai da Allah ya annabi Adam a matsayin jagora, haka ne? Sannan ƴaƴa ne sun ka zamo an ka ci gaba da jagoranta su, haka ne? To kuma bai bar duniya ba sai da ya bar halifa. Haka duniya take, babu wani rana ɗaya da babu jagora daga Allah, ko kun san shi ko ba ku san shi ba. Kamar wanga zamani da muke ciki, akwai shi, ganin shi abba mai. Mun ji wannan ko? To haka yadda Allah ya halifantar da wasiyoyin annabi Adam min ba'dihi, bayansa, hatta ba'asa Allahu nabiyya, ba ya ba'asu ba ne, hatta ba'asa Allahu nabiyya allazi yalihi, har Allah ya tayar da annabin da ke bi mai, ya abuduna ni, suna bauta mini, la yushrikuna bi shay'an, ba sa yi mini matari da wani abu. Yaqul ya abuduna ni bil iman, suna bauta min da imani. An ga la nabiyya ba'da Muhammad, cewa babu wani annabi bayan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman qala ghayra zalik, kwarriya akwai wani annabi bayan manzan Allah, an ji ba? Kwarriya akwai wani annabi bayan manzan Allah, kafiri ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe. Ina fata kun fahimce ni. Babu wani wanda a annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk makamin da za a baka duniya, to ba kai ba annabi ba ne. Gaya kai halifan manzan Allah ne, wasiyin manzan Allah ne, annabi ne cikamakin annabawa. Babu wani annabi bayansa, babu wani jekada bayansa. Ya haɗe a gare shi an ka kai ƙarshen nomba ta annabta. Duk wanda ya ce maka wani annabi ne bayan manzan Allah, to wannan mutumin dajjal ne, ka'inun mankana, kuma mai itikadin wannan kafiri ne kowaye. Mun fahimci wannan ko? Fa ulaikum alfasiqun. Faqad makkana wulatul amri ba'da Muhammad bil ilmi, ma'ana lalle an makkana ma ma'abuta al'amari bayan manzo Allah, an ba su ilimi. Wa nahnu hum, imam ya ce mu ne su, fasaluna, ku tambaye mu, mu ba ku labari. Fa in sadaqnakum fa aqarru, in muka muku gaskiya ku tabbatar. Wa ma antum bifa'ilina, amma mun san ba za ku yi ba. Me dalilin da ba za a yi ba? Ba a san su ba, ba a san su ba, ko ba gane ba? Idan ba irin majalis wa'annan ba, kana ji ana ce a Jafar Sadiq ya ce, kana ji Muhammadu Bakir ya ce, ba ka ji. Zaka ya ce an Qatadatu an Abi Hurairata, ko ba haka ba ne? A nan ɗai zaka ji motsin iyalan gidan annabta, nan ɗai suke magana a ji kamar ba su a duniya. Jama'a, an maida su gefe, al'umma ba ta san su ba. In ana faɗin sai ka ji su baƙi, in muna karanta riwayar su sai ka ji ta baƙuwa, dan kunyar ka ba taɓa ji ba. Kai jama'a, ai addini ba da iyalan gidan annabi ba. Abinda al'ajabi mana, akwai al'ajabi, an nisantar da mutane daga hanyar Allah. To sai mai wal ummi ya ce nazalat fi qa'imin min ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan ta sauka ne a sha'anin alqa'im, ma'ana mai tsayuwa, Imam Mahdi na iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Aqul tabdil hawfihim bil amni. Mai asafi yake cewa, wannan ba ni ke faɗin wannan ba, ina na nakalo wannan ne, kar ku manta. Yake cewa Musa ya tsoron su da aminci ya kunu bil qa'im alaihi salam aw majmu'u zalika ma'an yakun, koko dukkanin su, ma'ana za a musaya musu aminci da tsoro. An gane ko? Fala yunafi Khabar sabiq, wannan bai kore labarin da ya gabata. Wannan ba khair ba ne, khabar ne. Ku gyara wannan, ya ta koma bawon. Hakan ba zai kore labarin da ya gabata ba. Mun ji wannan. To, wa fil majma' al marwi an ahlul bait alaihi salam, a cikin majma'ul bayan abin da aka ruwaito daga iyalan gidan annabta, annaha fil mahadi min ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wannan aya wa'ada Allahu allazina amanu ta sauka ne a sha'anin Imam Mahadi na iyalan gidan annabta, amincin Allah kansu. Wa qala rawa Ayyashi, al Ayyashi ya ruwaita bi isnadihi, da isnadinsa, an Ali bin Husaini, daga Aliyu dan Husaini alayhi salam, annahu qara al aya wa qala, sai ya ce hum wallahi shi'atuna ahlul bait, na rantse da Allah su ne shi'an mu iyalan gidan annabta. Ya fa'alu zalika bihim, a bisa hannun wani mutum daga gumo, wa huwa mahadiyun, shine mahadi na mahadiyu hazil umma, shine mahadin wannan al'umma. Wa huwa allazi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ali, ya ce shine wanda manzon Allah ya faɗa a kansa, ya ce law lam yabqa min ad-dunya yawm, da a kaddara a ce ba abin da ya rage, salamun lahi alaihi. An gane sunansa, ismuhu ismi. Akwai wata riwayan da ke cewa wa ismu abihi ismi abi, wannan ƙarya ne. Mahadi ne na Banu Abbas na bogi, shine Muhammad Nafsu Zakiya. Sadda suka yi da'awan mahadawiyya, nashi saura ya yi ta ne da zumman shi mahadi ne, kiziban wazura. Don haka saboda a karɓe shi a zamanin, ya ce shi mahadi ne, don an yi sunan shi Muhammad, sunan baban shi Abdullahi Al-Mahad. An gane? Sai suka yi da'awan mahadawiyya, an murkushe shi lokacin Banu Umayya, zamanin Ja'far Sadiq alayhi salam. Nayi tarihinsa, an murkushe shi. Kuna fahimta? To sai zama cewa sai suka yi ƙari, suka ce manzan Allah ya ce shi sunan ma da ismuhu ismi wa ismu abihi ismu abihi, sai ya zama yana ɗabbaƙuwa ga Muhammad nafsu zakiya. Wannan mahadi ne na bogi, ƙarya ne. Abinda riwaya take iyanan ne, ismuhu ismi, ma'ana shi takwaran manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Sunan shi, asalin sunansa shine Muhammad bin Hassan. An gane? Salamullahi alaihi shine sunan Imam Mahdi alaihi salam. To wannan idan ya bayyana, yamla'ul arda adalan wa qistan kama muli'at zulman wa jawran, zai cika ƙasar Allah adalan da adalci irin na gama garin al'umma, wa qistan da adalci irin na gwamnati, kama muli'at zulman wa jawran, kamar yadda ta cika zulman da zalunci irin na gama garin al'umma, wa jawran da zalunci irin na gwamnati. Kun gane ko ba ku gane ba? Fassara abin wanga adalci, adalci da ke dangana shi ga gama garin mutane wanda bai da mulki. Shi ko kisdan adalci da ake dangana shi gawa mai mulki. Zulm zalunci ne za aka dangana shi ga wanda bai da mulki. Jawr zalunci ne da ake dangana ga mai mulki. Da haka duka ɗabaƙa biyu, da mai mulki da wanda ake mulka, duk banda su zai kawar da ita sai ta gyaru. Mun shi wannan ko? Qala, ya ce rawa misal zalika an Abi Ja'far, an ruwaici irin kwatancin wannan riwaya daga Abi Ja'far wa Abi Abdullah alayhi salam, da Imam Ja'far Sadiq alayhi salam. Qala fa ala hadha yakunu al murad bil ladzina amanu wa amilus salihati annabi wa ahlul bait. Yace to a bisa ga wannan zai zama wa abin nuhi da allazina amanu wa amilus salihati shine annabiyyu wa ahlul baiti, annabi ne da iyalan gidansa. Sai me aqul fa qawluhu hum wallahi shi'atuna. Har yau wani aqulu, ina ƙara tunatar da ku ga ku manta, ina magana ne akan tafsirin Safi, wannan ba nawa ba ne. Cewan shi hum wallahi shi'atuna, ku gyara wannan wurin, wallahi ne sai suka sa aka sa wa alihi ko to ku gyara wallahi. Ce wanda Imam yayi wallahi shi'an mu ne, ya fa'alu zalika bihim, Allah zai musu wannan. An gane ko? Ya'ani tabdilul khawfi bil amni, Allah zai musaya wa 'yan shi'a tsoro da aminci da suke ciki. An ga domin akwai wani ƙalubale da kullum kake jin salafawa na kuwa suna cewa 'yan shi'a na taƙiyya. Abin da yasa ba na ɗaya ba sun jahilci taƙiyya ɗin, na biyu ba a jarabce su da abin aka jarabce su 'yan shi'an ba ne. Har malaman ahli sunna na riwaya sun yi taƙiyya sarahatan a wuraren da suka sai in sun faɗi wata riwaya kansu zai faɗi, ɓoye ta suke yi.
Jama'a, menene taqiyya ɗin nan? Shi taqiyya shine ɓoye wani abu ka bayyana wani abu aksin abin da kake itikadi da shi. Amma shi taqiyya addini ne. Ba menene bambancin taqiyya da munafuci? Ku faɗa mini.
Munafunci za ka ɓoye imani, za ka ɓoye kafirci ne ka bayyana. Kuma taƙiyya sai ka ɓoye imani.
Ka bayyana kafirci. Shi a taƙiyya, kun gane? Ka ɓoye imani a zuciyanka kai mumini ne, amma zahirin aikinka aikin kafirci, shine taƙiyya. Munafuci ka bayyana imani zahiri, amma a zuciyan kafiri, shi an munafuci. Ina alakan su? Akwai alaka? Shine Allah ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu. Ashe ana yi. Domin waye ba Musa ya kwarmata ba Musa abin da an ka tsaro na mai kwab ɗaya. To inda ya bayyana wa mu Fir'aunu ni ina tare da Annabi Musa, ana wannan zaman da shi. Amma da ya ɓoye imani ya bayyana kafirci, ai sai da aka yarda ya yarda Fir'aunu Allah ne, ya shiga wannan zama ɗin. Kuma shi ya jiyo labari ya sheko ya ce wallahi ita kanka Musa ga abin da aka tsara. Kaga taqiya na dasili. Alqur'ani kice mana illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun, sai wanda aka cilasta mai ya bayyana abin da yake aksin itikadinsa da imaninsa, amma zuciyar shi na natse da imani. Amma duk wannan yasa basalafi da ke sharru ibadillahi ne bai ganewa, hauragiya kawai suke yi. Sannan ku tun da kuke ku bisa mulki kuke, mu ko yan adawa ne, wa cikin matsala? Ba a jarabce ku da matsalar ba, ku ka kashe mu dama, ko ba gane ba? Kai wa kashin ka, kai dan gata ne. A wanda aka kashe kamar kajin biki, wanda rai ne ya zama banza, dukiyar shi ta zama banza, dan shi'a har yau wake muna gardama wannan. Faɗa min wanda a rai ne yake da arha irin dan shi'a, akwai shi? To wata iya ta kama mu da su, mu ta kama ku, ku ba ku yi gwamnati ba, ku ke kashe mu dama, inda ba ku kashe muna yi shiriri da bazarwi. Ina ba ta mai je ni. To saboda hakan ga abin da ake nufi shine ka ɓoye wani abu sanda ka ga akwai barazana ga a ɓata ma dukiyanka ko mutuncinka ko za a zubar da jininka, ana ake yin taƙiyya. Ina fata fahimce ni, ana ake taƙiyya. In babu wannan ba taƙiyya. Ita taƙiyya rukusa ce. Kuma me yake da suna, Allah ya faɗe ta wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, kuma zaɓaɓɓun bayan Allah sun yi aiki da ita, kuma addini taƙiyya ne. Ba gani kashe ni ba ne. Duk sanda ka zo wurin da ka gana akwai haɗari na ƙwace ma dukiyanka ko a halaka ka ko a ƙwace a muzanta ka, to sai ka bar da aƙidan ka shikenan. Ina ba za fahimce ni. Yawwa, sai ka bar da aƙida a nan, ka yi basaja, in an fita shikenan ka fita lafiya. Shine abin da ake nufi da taƙiyya. To kullum zaka ji basalafi na cewa suna yin taƙiyya, muna hukaina. Ai ba su ganewa ne, ai ba su gane alƙur'ani, ba su ganewa ne. To sai me? Da haka Allah zai musaya ma 'yan shi a tsoron da suke a ciki zuwa aminci. Wa bil ikmal, ya zuwa cikin ikmal an sadiq alayhi salam fi qissati Nuhu, a kissa annabi Nuhu, wa zikrul intizar al mu'minina, da yadda aka yi ambaci jiran da mu'minai suka yi min qaumihi, daga mutanensa, alfaraja, sun buƙaci faraji, hatta arahumullahu istihlafa wa tamkina, har Allah ya gwada musu hilafantar wadda ya yi ma annabi Nuhu da bashi dama ya kawar da kafirai. Don mutanen annabi Nuhu, ai na taɓa ku labarin wanda an kai ko sadda suka matsu an ka takura musu, suka ce wa annabi Nuhu ayi addu'a Allah ya halaka mutanen nan, ba su imani. Sai annabi Nuhu ya addu'a, da ya addu'a sai Allah ya ce ma annabi Nuhu ya amsa, amma ga dabino ya shuka, in dabinon nan ya fito ya yaya za a halakar da su. Kasa su suna da tsawon shekaru ne, kun gane? An ga shuka dabino, ana ta jira, ana ta jira, intizari kenan, intizarin suna a halaka musu makiyansu, dabino nan yayi yaya, dabino yayi yaya, sai Allah ya bada'i. Wannan ma ita ma muna ƙalubale da Ahlus sunna akan bada'i, sun kasa gane ma'anar bada'i. Bada'i shine Allah ya faɗa muku wani abu amma ba shi za a yi ba. Inda babu bada'i da ba a samu nasikh wal mansukh cikin Qur'ani ba.
Wane ne bai yadda da akwai ayar da Allah ya saukar ba daga baya wata ta zo ta shahita? Akwai ko babu? Akwai. To ta farkon kuskure na yi. To in bai kuskure mina na yi? Bada'i ne. Inda babu bada'i, talaka bai zama mai kuɗi. Inda babu bada'i, mai arziki bai tsaya cewa. Inda babu bada'i, marar lahiya bai lahiya. Inda ba bada'i, mai lahiya bai lahiya. Ba ku ji lokacin da kifi ya haɗe annabi Nuhu ba, annabi Yunus ba, sai Allah yake cewa fa laula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi ba'sun. In ba dan da sadda kifi ya haɗe annabi Yunus ya dinga cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kamun da Allah ya mai yana nufin zai zamna na har ranar kiyama. Amma saboda yana tasbihi sai an ka musaya lokacin an ka rage shi, shine abin nufi. To haka Allah yake hikimarsa, ya gwada muku wanga ba shi ba ne dan jarabawa. To da dabino yayi yaya, sai Allah ya bada'i ya ce a sake shukawa. Wasu ka ce ah, Nuhu ka dai bata mana lokaci wallahi, sai suka tayi su tacewa ke aka sake shuka sun ka tsaya. Dabino ya koma yaya, Allah ya bada'i. Sai wasu ka ce ah, inda ma mun bi suwa ne wallahi tun shekarun baya sun ka tayi su. Aka sake shukawa, dabino ya yaya karo na uku. Allah ya ce musu karo na uku. To da wannan ƴaƴan yayi karo na uku, wa'in suka tafi. To sanan nan Allah halakar da mutane. Sai Allah ce wa Nuhu, inda tun harko mun halakar maka da makiya, da ka koma ɗauka wasu makiya cikin jirgi. Dan ba imanin su ba na ƙwarai na ba, sai an kashe saura wasu ƴan iska su bayyana cikin jirgi su dinga baka matsala. Amma yanzu duk wani wanda bai da ja, mai imani mai rawa, an tace shi an gama da shi. Waɗanda duk wanda an kai ban sabawa. To yadda Allah ya murƙushe waɗance ne ya yabba Nuhu da mutanensa duniya gaba ɗaya, haka Allah zai murƙushe wanga kahircin duniyan, wallahi sai ya zama babu shi. Mun ji wannan ko? Sai ce qala wa kazalika alqa'imu fa innahu tamtaddu ayyamu ghaibatu. Haka qa'im din iyalan gidan manzo Allah shi Imam Mahdi, fa kuwa shi za ta yi tsawo li yasraha alhaq, dan gaskiya ta bayyana. An gane ko? An mahadihi daga mata, daga asalinta. Wa yusifuna al-imana min al-qadar, za a ɓoye shi kamar irin wannan zamani har sai an tace imani daga gurɓatuwa, bi irtidadi, da yin riddan kullu man kana dinatu wa khabisa, duk mai batattar ƙasa zai dinga musu nawa na Imam Mahdi. Min shi'ati allazina me yakhsha, daga shi'an da muka baku labari masu jin tsoron juyi irin na Imam Mahdi. Waɗanda za su kishi ba iya ahli sunna ba ne, har a cikin ƴan shi'a kuma ƴan Imam Mahdi alayhi salam. To wanda tsawon gaiba zai sa wasu dinga cewa ƙarya ne babu Mahdi, ba ana nan faɗa ba. To kamar iri da aka yi zamanin Nuhu ne da aka shuka da bino, yanzu duk wanda a gurɓatacce sai ya hidda kai ne, sai ya bayyana. Pau, sai ya bayyana shikenan. Sai waɗanda su ja layi su ce ƙarya ne, ba shine sahibul asr wa zaman ba, ba shine hujja Allah ba, ba shine imami na ƙarshe ba. Sai ko ya gwada musu, saboda shi abin taimako ne daga Allah. Duk wanda ya girmama wallahi sai ya kawar da shi. Mun gane wannan ko? To su ne waɗanda alaihimun nifaq, waɗanda ke da munafici, idza ahassu bil istihlafi, in suka ji cewa za a musaya su wattamkin, za a samar da makanuwa addini na gaskiya, aqida ta gaskiya za ta zo, wal amrul muntashir, al'amari zai yaɗu fi ahadil qa'im, a zamanin qa'im alaihi salam. Qala rawi, sai mai ruwa ce qultu bi anna rasul sallallahu alaihi wasallam wa alihi fa inna hadhihi an-nawasib. A afwan, wannan za mu shiga wani karatu ne kuma kamar lokaci ya zo, karatun nan yana iya ɗaukan mu minti 10, mun haƙura mu tashi nan gobe in Allah ya kai mu da rai. An gane ko? A ko mu tafi, wal amru ilaikum, mu tashi ƙalar rawi ɗin nan ita ke gyara ku, ko bayanin nan ya kai mu rabin awa, dan wa'annan warka din da abin tana iya kai mu rabin awa dan bayani ke cikin su. Mu haƙura da karatun mu bashi akan lokaci ko sai gobe mu tashi a inda muka tashi a ƙalar rawi insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Wa Muhammad. Akwai.
Akwai tambaya ne? Wanda ke tambayoyi su zo da su kafin mu sauka daga. Akwai tambaya? Na'am. Ya ta Allah ya samu sani.
Kamar matar da ta
Cikin me?
Cikin wata.
Yana tambaya matar da ta aihu cikin wannan wata. Mu je.
Ko ciwon da ya tsufa ya kai ga ruwa kuma kamar da ba ya iya azumi.
Eh, da latijo ko tsoho ko tsohuwa, dan ba su ne ga tsohuwa ba. Ka ce mana ko tsoho ko tsohuwa da suka tsoho ba su iya azumi. To mu je.
To ya ce
Shi kake tambaya hukuncin azumin su? Da matan da take al'ada. Na ji amala. Da matan da take al'ada, da matan da ta haihu, babu azumi a kansu a kwanukan al'ada da kwanukan nifasi. Amma ina saɓani yake tsakaninmu da mazhaban Malikiya? Su suna cewa jinin haida yana, jinin aihuwa yana tafiya kwana 40 na ba zai yi ba. Babu wani jini da kai kwana 40, babu shi. Wannan sai ya kawo wata mushkila. Mata a nan da sun aihu, sai mace ta yi zamninta da kwana 40 tunan ta miƙe, ba ta ma kulawa ya ana sallah, an samu matsala. A mazhaba Ahlul Bait, al'ada, jinin haida da jinin me da suna biki ba zai yi ƙasa ga kwana 3 ba. Gwargwadon shi kwana 3 ne, ƙoli ne kwana 10. Duk abin da ya haura rashin lahiya kenan, bai hana azumi, bai hana sallah. Kun gane ko gane ba? Idan mace na al'ada, daga kwana 1 zuwa kwana 3 shine ƙa'idanta. To in ya wuce ya kai kwana 10, in ya kai 11, za ta yi sallah, za ta yi azumi, ba al'ada ba ce. In mace ta aihu, akwai abin suka ce ma aihuwar Musa, ta aihu ba jinin, wanka kawai za ta yi, ta yi sallah. Ba wanda zai ce a dan ke aihu dole wa'annan kwana 40 irin wanda suka yi nan yanzu ki zaman ki baki sallah har kwana ake rabu da Allah, kwana 40 ba yi sallah ba, a ke kafir zaman ai babu addini. Ina ajiya Alhaji, ai maka, ai maki zango. A'a, abinda ake nufi in jinin yana nan, in bai nan magana ta gare. Illan aji sallan jinin, to kuma shi jinin kwana 3 yake da shi a mazhab Ahlul Bait. Amma in ya wuce kwana 3, to ya kai 4 ko 5 ko 6 ko 7 ko 8 ko 9, ya kai kwana 10. In bai tsaya ba, to duk abin da ya hau rashin lahiya ne, sunansa istihada, jinin rashin lahiya. Yanzu ki san hukuncin yadda za ki iya yin alwallanki da wankanki da sallah. Jinin a bashi hukunci, ko matsakaici, ko ɗan kaɗan ne, ko matsakaici, ko mai yawa, hukuncin shi rarrabe yake. Amma dai za ki azumi, za ki sallah. Sannan mu a gun Ahlul Baiti, ko mace na jini sai ta yi tasbihi. Ba ka da daman kawai dan ɗai kina jini al'ada ki yin sallah. A'a, dole ki zauna ba ki ɗau tasbinki awa minti 4 ko 5 na yin sallah. In lokacin azhar yayi, sai ki zauna ke subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah aqalla. La'asar ma ki mata, magariba ma ki mata, ana tare da Allah, ba rabu da Allah ba. Amma haka ɗai ki gwancin ki ma hajiya, ba sallah ba tasbihi, wala mu hada hadari. Kun san hadarin barin zikiri kuwa? Ba na baku labarin tsuntsu ma ya halbo shi ni abaye ba, balle kai dan adam. Allah ya rubuta maka sallah, kawai kina jini kai zaman ki babu tasbihin Allah, ba sallah, ba ai azhar ba, ba a tuna Allah ba a daidai lokacin. A'a, ba addini ba ne wannan. Dole ki yi alwala ma'anawiyya, ki zauna ki yi tasbihi iya minti 4 ko 5 na gwargwadon azhar, da nufin gwargwadon lokacin kina azhar, kin gaisa da Allah. La'asar ma ki mata lokutan nan biyar gaba ɗai, kowane su a tsaya ai zikiri. Haka ake yi. Amma ba kawai ki kwancin ki ba, kawai ki rabu da Allah, ba sallah ba zikiri, a wannan ba daidai ba ne. Ahlul Baiti haka suka ce ai. Mun gane? To mu dawo tambayanka. To in haka ya faru kamar yadda ka faɗa, kaga illa ce ta hana mai aihuwa da mai haida ba za su yi ba, haka ne? To shi wannan ramka shi ake bayan Azumi ya ƙare, sai ta lissafa kwana nawa ta sha. Jinin nan da ta yi na haida ko na haihuwa, na kwana 3 ta yi ko na kwana 10, sai ta lissafa shi daban ta rama shi. Ka ji wannan? Amma in tsufa ne, to shine in ini yayi radda aka waye gari, kaga ba ta yi azumi ko bai yi azumi, to sai ya nemi mudu ya ciyar, shi ba zai yi azumi ba. Kun gane? Kawai ciyarwa zai dinga yi ko ciyarwa za ta dinga yi kowace ranar Allah, ko rashin lafiya da abin da ya kama da wannan. Sannan kuma idan mutum ya kwanta bai da lahiya Ramadan na bara misali, bai warke ba, yana jiya, yana jiya, har wanga Ramadan ya zo kwance yake shekara nawa ko ina? To in ya warke bai rama Ramadan na shekarar 2025. Yanzu wanga Ramadan na bana shi zai ramawa. In Allah ya sa ya warke tsakiyar shekara, in Ramadan ya koma zuwa na 2007 bai warke ba, da wancan Ramadan da wanga bai ramka su. Kun gane magana? Babu shi. Ba a kwantawa jiya shekara guda kuma a rama wannan azumi, babu shi, an wuce da shi. Kwagi kwanta shekara guda cif daga Ramadan zuwa Ramadan, to an ƙara lissafin Ramadan na baya, na gaba yanzu ake magana. In ya warke kamin na gaba ya ramka wanga, in bai warke ba har wanga in Ramadan 10 zai yi babu ramkon su kai ne. Kun gane? Amma in ya warke ya samu dama, to zai rama. Yanzu Ramadan din da ya wuce shi ya hau kai ne. Yalla ka gane Malam Umaru? To wannan shi sai me? Ah, muna ji.
Wallahi kamar tambaya.
Kamar
A bisa ciduwa.
Ciduwa.
Na ga na ko na Ciyarwa.
Ciyarwa.
To yanzu kamar wani ya ko sa ba da ake.
Eh, komi duk abin da ke ɗaukan unwanin abinci, hatsi ne, wake, alkama, duk yana ɗauka. A mudu kawai ka bayar, halas. Ina jin ka. To.
Wajen azumi. Wajen aje wannan waɗansu na sai su ce wai a ciyar suwa.
A'a. A'a.
Saboda wajen
Babu, ba ita ke da ciyarwa ba, ai ita uzuri uzuri ne irin na jini ya kama ta mai gushewa, aridi ne, gittowa yake yi. To tunda gittowa yake ba magana ciyarwa ake ba, ramko ake magana. Ramko ake magana, za ta ramka ne a baya. Tunda ita tana da uzuri, mata na da uzuri, da kyar ka samu za ta iya wata kwana 30 cur tana wannan, tana ibada, babu sai in illa gare ta. Haka ne ko ba ba? So haka wannan uzuri ne, in ya zo sai a aje. Ko da irin azumin da ake jerawa ne na wata biyu jere, na wata biyu jere, to ita mace tana da daman in jini ya zo ta tsaya, sanda ya kare ta dora, ita haka take yi. Namiji ne ke da wannan ka'idan ya samu kwana 30 ko kwana 32 da uku jere, bai da wata matsala shi in ba rashin lafiya ya kama shi ba. Ina fatan bai ne, amma suna addinin su tauyayye ne. To sai me?
Allah cikin maganar da kun kai. Ce akwai nabi shi kai kwana 30 da wasu yake yi.
Abin da nake nufi, Allah ya yi akwai wani ramkon azu, akwai wasu azumma da Allah ke cewa shaharaini mutatabi'aini. Haka ne ko ba haka bane? To su mazhab ahli sunna sun fahimci ayar karkace. Sai suka ce shaharaini mutatabi'aini shine ka kama azumi kwana 60. Ba haka ake nufi ba. Shaharaini mutatabi'aini watanni biyu masu bin juna ake nufi. In Allah yana nufin wancan sai ce shaharaini kamilaini. Ba ku ji da ana maganar reno ba sai aka ce haulaini kamilaini, shekaru biyu cikakku. To inda Allah ce haulaini mutatabi'aini, to da ba shekara biyu ciki ake nufi ba, shekara mai bin juna. To me ake nufi da azumin nan na kwana 60? Shine in ya kama ka, za ka yi azumi ne daga farkon wata ba ƙaƙƙautawa har ƙarshen wata. To in sabon wata ya zo ba ka ajewa, sai ka yi azumi cikin sabon wata ɗaya ko biyu ko uku. Wannan kaɗai ya baka azumin wata biyu masu bin juna. To daga nan kana iya ka aje azumi daga baya ka dinga ramkawa ɗaya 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 biyu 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 haka cikin lissafi. Kun gane sabanin ne ke? Su waɗancan sun ce in kai riƙe wuta sai kwana 60.
Ba haka Allah ya ce ba. A'a, abin da so ka riƙe wuta sai wata guda ya ƙare cikin sabon wata. In guda ka yi, ka samu wata biyu masu bi juna na azumi. To naka ne yanzu ka aje ka huta, banda gobe ka yi guda ko ka yi biyu ka aje, sati mai zuwa ka yi haka lisa lissafi. Addinin nan sauƙi gare shi, sai dai an ɗebo shi ba inda iyalan gidan annabi ba, dole a sha wuya. A gane ko? Kuma ana cin kwakwa, maza na ganin arka ne saboda an kiza su hanya mai wahala. Kwakan fike larabcin haulaini, haulaini kamilaini, shaharaini mutatabi'aini, akwai bambanci. Cikakku da masu bin juna. Kai ba gware irani masu bin juna aka nema. Da aka bin juna shine samun wata guda cikakke da kwana ɗaya ga sabon wata, ko kwana biyu, ko ma 10 ne, ka samu watanni 2 masu bin juna. To nan kana iya ajewa ka huta. Daga baya sauran da sun ka rage kai lissahin su a sabon wata biyu na yi, sati mai zuwa na yi guda, yanzu na yi uku, sati mai zuwa na yi guda, na yi huɗu, haka cika wannan azumi. An gane jama'a? Mu tsaya haka nan ko mu tafi? To shikenan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
Salli ala Muhammad